Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Jama'a a Washington da Beijing sun faɗa a jiya Talata cewa taron koli tsakanin shugaba Joe Biden da shugaba Xi Jinping an faɗa wa juna gaskiya, kana zai taimaka wurin inganta dangantakarsu da ta yi tsami akan batutuwa masu muhimmanci ga duniya. Shugabannin biyu da suka taɓa ganawa da juna fuska da fuska a lokacin da dukkaninsu ke mataimakan shugaban ƙasa, sun gudanar da taron su na farko ta yanar gizo a matsayinsu na shugaban kasa da yammacin ranar Litinin, inda suka ci gaba da tattaunawa sa'o'i 3.5 akan lokacin da aka shirya na yin taron, lamarin da ya ba su damar tattaunawa akan batutuwa kamar batun take haƙƙin bil'adama da gasar tattalin arziki da kuma tattaunawa akan matsayin Taiwan. Biden ya ce Amurka za ta ci gaba da kare muradunta da kimantawa tare da ƙawayenta da abokan aiki domin tabbatar da sharuɗan karni na 21 sun inganta harkokin ƙasa da ƙasa na 'yanci da fayyacewa da kuma adalci, a cewar wata sanarwar fadar White House da yammacin jiya Talata. A jiya Talatan kuma kamfanin dillancin labaran China na Xinhua ya kira taron da na faɗin gaskiya bisa tsari kana mai yawan amfani. Ya kuma ce ɓangarorin biyu sun amince su tuntuɓi juna a fannoni daban-daban kana su inganta dangantakar China da Amurka. A jiya Talata rundunar ƙasar Poland akan iyakarta da Belarus sun yi amfani da motocin ruwan zafi da barkonon tsohuwa akan bakin haure da suke jifansu da duwatsu, yayin da Warsaw ke zargin hukumomin Belarus din da baiwa masu neman tsallakawan gurneti mai hayaki da wasu makamai. Lamarin ya kara ta'azzarar da rikici da ke faruwa a iyakar gabashin ƙungiyar Tarayyar Turai, inda ƙasashen yamma ke zargin shugaba Lukashenko da yin amfani da bakin hauren a matsayin makami na kawo tashin hankali a ƙungiyar mai ƙasashe 27 domin ramuwar gayya ga takunkuman da aka dora wa gwamnatinsa mai mulkin kama karya. Belarus ta musunta ita ce ta shirya wannan abu. Hukumar askarawan kan iyaka na Poland ta ɗora hoton bidiyo akan shafinta na Twitter tana nuna yadda take fitsa ruwan zafi akan gungun bakin haure akan iyakar da suke jifa da duwatsu. Kana ma'aikatar tsaro ta ce an kuma yi amfani da barkonon tsohuwa akan maharan. Hukumomin Poland sun ce rundunar su tara sun ji rauni da suka hada da 'yan sanda bakwai da soja guda da kuma mace guda a askarawan kan iyakar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Talata 'yan sandan Uganda sun ce wasu 'yan kunar bakin wake sun kai tagwayen hare-hare a kusa da babban ofishin 'yan sanda a babban birnin ƙasar Kampala da majalisar dokoki. Fararen hula uku aka kashe kana aka jikata mutum 33 a cikin harin. 'Yan kunar bakin waken sun tada wasu abubuwan fashewa da misalin ƙarfe 10:03 na safe da kuma ƙarfe 10:06 na safe. Da yake jawabi ga manema labarai, kakakin 'yan sanda Fred Enanga ya ce wani mahari guda shine ya fara kai harin a shingen 'yan sanda a birnin Kampala. Kana ya ce hari na biyun wasu mutane biyu ne suka kai akan hanyar majalisar dokokin ƙasar. 'Yan sanda suna zargin ƙungiyar 'yan tawayin Allied Democratic Forces da kai waɗannan hare-haren. Enanga ya ce bayanan sirri da suka tattara na nuna ƙungiyar ta'addancin cikin gida ce ta kai hare-haren.